Rikicin duniya da mere ake yin sa. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barka da kasance da Ammasco Radio, sanninka da shan ruwa. A cikin shirin namu na rikicin duniya da mere ake yin sa. Shirin da ke kawo muku labaran ban mamaki, ban tausayi, ban ta'ajibi, wasu lokutan ma da labaran ban haushi. Haka zalika mukan zakulo binciken masana kimiyya a duniyar Allah buwa gagar misali da shimfiɗa a ban ƙasa. To a cikin shirin namu za mu faro da rahoton muna ina muka dosa, domin kwa yanzu al'umma ƙasar nan na ci gaba da kokawa da yadda ake batun saukar kayayyakin masarufi a kasuwannin ƙasar nan. Amma fa a mafi yawancin unguwannin jihar Kano sun ce su kan basu gani a ƙasa ba, a bisa yadda suke zargin masu shagunan unguwanni da wuce makaɗi da rawa wajen rashin sauko da kayayyakin masarufin kamar yadda ake sai da su a kasuwannin ƙasar nan.
Kaya ya sauko, su kuma ba sa ragewa, sai dai a saya yanda suke saidawa haka za su sayar, ba su rage komai ba na cikin unguwa, tunda suna zuwa kasuwa su so da sauƙi, kaga ya kamata su ma su sauƙaƙa.
Ka zo unguwanni irin local shop haka, to a nan ne gaskiya kusan abubuwa ba su dawo yadda ya kamata ba. So har ma gwara mutum ya je kasuwa kawai ya je ya siyayya sa, dan mu akwai wanda ma da yawa na da abokai na haka da mu kusan kasuwa yanzu muke zuwa muna siyo kaya. Ko a jiya ma mun je, ni a jiya ma na je kasuwa na siyo kaya. Da idan ka ɗauka, idan mutum ya ɗau ₦500 zai siyo iyalinsa biredin da zai ishe su, to yanzu wannan sai dai ka sai biredin 5,000 kuma su iya manage za a yi ma, ba wai dan a ƙoshi ba.
To a dai lokacin da ake ƙara nutsa cikin ibada azumin watan Ramadana, a yanzu haka dai ana zargin wasu daga cikin matasa da yan abubuwan da suka ci karo da abubuwan da ya kamata su gudana a lokacin ibada azumin watan Ramadana, a inda matasa maza da mata ke tafikar da lokacinsu cikin wasanni, musamman wasannin lido.
Wani ma da kwamfuta yake yi, wani kuma da aboki da aboki, wani kuma mace da namiji, sai ga suna lido maimakon a tsaya a yi addu'a a samu sauƙin wannan rayuwa da ake ciki, amma mutane sun ta lido su ma'anin da kowa da sauransu.
Haka zalika idan kuna bi da mu a cikin shirin, a rahoton na kowa ya kona rumbunsa, a yanzu haka ana zargin wata mata mai suna Fatima mai shekaru 28 a duniya da zargin kashe aboki zamanta, wato kishiyarta mai shekaru 20 a duniya. Shin ko ina wani al'amari ya faru? To anan ko ta gobara ce ta ƙone shaguna kimanin 17 a ɓangarorin teloli masu hada da kayayyakin abinci a tsohuwar kasuwar garin Gombe. To waɗannan da masu katattara rahoton na nan tafi a cikin shirin da mai da za ku je hukumar yaƙi da hana cin hanci da karɓar rashawa ta ƙasar EFCC, wanda ta dakume tsohon gwamnan jihar Akwa Ibom a bisa zargin da ake masa na wadaƙa da dukiyar al'umma da suka kai kimanin naira biliyan 700. Sai ku biyo mu. To masaurarar, suna na Bashir Idris Ungwagwan da ke jagoranta shirin, kuma kai tsaye za mu tafi babbar rahoton mana ina muka dosa.
Su da Wanau da sauran kasuwanni daban-daban, kaya a nan gaskiya sun soka, amma kuma a cikin lunguna, sako-sako, shaguna nan gaskiya ina ba a rage sam. Idan mutum ya magana sai a ce wai tsohon kaya ne, tsohon kaya ne, kuma duk akasari sababbin kaya suke zuwa. Ya kamata gaskiyar magana wannan wata mai daraja mai alfarma na Ramadan, ya kamata mutane su yi sauƙi, su taimaka, su taimaka. Amma wallahi sai ka je siyan kaya a cikin shago sai a ce ma ai bai sauka. Talakawa ne ma cikin shaguna, in an yi magana ma wani sai ya ce wai shi wai kuɗin haya, wai yana ba da kuɗin haya. To na ruwan kuɗin haya da wani sakowa? Ya kamata idan abu ya sauko kai ma ka saka rage, kai sauƙi, dan uwan ka shi ma ya samu sauƙi. Amma ba a ce wai kai sai ka dage ba ka ce kai sai ka ci riba da yawa, ka tsawala mutane bayan Allah, musamman cikin wannan watan mai albarka mai alfarma Ramadan, a ce wai mutum kuma yana tsawalawa. Ya kamata mutane gaskiya su yi hatara, su kula dan Allah, a taimakawa bayan Allah.
Tun daga makonni 3 da suka gabata al'umma ke ci gaba da tofa albarkacin bakunan su a bisa ga yadda ake samun saukar kayayyakin masarufi a kasuwannin ƙasar nan. To sai dai al'umma musamman a unguwannin ƙwaryar birnin Kano na ci gaba da koka da suka ce suna jin labarin ne tamkar shifcin gizo, a bisa ga yadda suke zargin masu shagunan unguwanni da wuce makaɗi da rawa wajen sai da kayayyakin masarufin a can farashin farko, ba kamar yadda al'umma ke bayyana saukar farashin da aka samu ba. Wasu magidanta sun bayyana takaicinsu a bisa ga yadda suke zargin masu shagunan da rashin sako da kayayyakin masarufin.
Eh, Ashura.
Menene korafin?
Mai korafin mu dai ya kamata su ma yanda gwamnati ta sauƙaƙa, Su ma su sauƙaƙa wa 'yan uwanmu. Eh, ma'ana kaga ana saida kaya ya sauko, su kuma ba sa ragewa, sai dai a saya yanda suke saidawa haka za su sayar, ba su rage komai ba.
Yanzu an ce kayayyakin abinci sun sako, kana nufin har yanzu akwai sauran na?
Eh, har yanzu akwai sauran rina a kaba. Eh, matsala dai kawai a yi musu, a yi wa 'yan kasuwa, a ta faɗa a rediyo a ce masa gaskiya ba ku sauƙaƙa ba, ya kamata kuma su duba girman Allah su sauƙaƙa. Eh, laifin nasu ne su 'yan kasuwar na cikin unguwa, tunda suna zuwa kasuwa su so da sauƙi, kaga ya kamata su ma su sauƙaƙa, shine bayani.
Har yanzu kana nufin bata sauya zane ba dangane da tsada, musamman na shinkafa da abubuwa?
To, bata canza zane ba mana.
Kira kuma ga gwamnati, musamman a yanayin da ake ciki, ba ku da wata buƙata ko kira ga gwamnati?
Eh, gwamnati dai ya kamata su sa ido a ciki, su taimaka su ma, sannan su san me ya kamata su yi 'yan kasuwa.
Sunana Nazifi Abubakar Sharif. Eh to, gaskiya a zahirin magana kayan abinci ya sauko. Amma a irin in ka zo unguwanni irin local shop haka, to a nan ne gaskiya kusan abubuwa ba su dawo yadda ya kamata ba. So har ma gwara mutum ya je kasuwa kawai ya je ya siyayya sa, dan mu akwai wanda ma da yawa na da abokai na haka da mu kusan kasuwa yanzu muke zuwa muna siyo kaya. Ko a jiya ma mun je, ni a jiya ma na je kasuwa na siyo kaya.
Kuma ka samu sauƙi?
Sosai sosai da sosai, fiye da cikin kasuwa, fiye da cikin unguwa.
To menene yake faruwa a cikin unguwanni?
To, na farko dai akwai son zuciya haka na masu shaguna, tunda mutum yana ganin yanzu akwai ta riba kazama da yake ci, gane yake yanzu idan ya zo ya rage price, so zai samu raguwar ribar da yake samu. So kuma kullum malamai suna gaya mana, idan ka sa adalci a cikin sana'arka, to Allah kuma zai fi kallon abin naka, kai ma isa maka albarka a sana'arka da kuma rayuwarka. So wannan abun su muka rasa, jin kai. Kullum gwamnati muke kuka ita ce azalima, wanda kuma mu ma a cikin mu akwai zalunci. So ya kamata gwamnati ta wayo kan irin wayannan masu shagunan da koda malamai ne, duk da malamai suna iya ƙoƙarin su wajen wa'azi, a ƙara kawatar da su cewar su tsaya su kalli Allah, musamman a wannan watan da ake ciki. Su ma fa masu buƙata ne, kuma suna so su ma Allah biya musu bukatunsu. So kuma Allah ba zai taba jikan ka baka jikan wasu ba kai ma. So idan ka jikan wasu, kai ma Allah zai yaye maka damuwar da ka sani da wacce baka sani ba, da wacce za ta iya zuwa maka ma nan gaba ka san za ta zo ba. Idan kai wasu adalci, wallahi za ka zo damuwar a wuce ta baka san ma an yi ta ba. Akwai rashin adalci sosai ma, dan yanzu ka zo a cikin unguwa ka tadda shago guda 10 provision, to ina gaya maka guda ɗaya za a iya cira wanda shi yana kwatanta adalci a cikin su. So wannan gaskiya abin dubawa ne, gwamnati ta magana akai kuma a nuna musu cewa su ma su tausaya al'umma, tunda sun samu ragi sosai a kasuwa. Kamar yadda nake gaya ma, jiya mun je kasuwa mun yi saya, yanzu ma nan in ban da ranar Allah kai mu da la'asarin Allah ya ara mana rai, zan ƙara kuma kasuwa zan yi sayayya. So in ba za su yi gyara ba, mutane su dinga zuwa kasuwa suna sayayya. Don yanzu idan ka je Sabon Gari, ko abun 500 kake so haka so ka dawo. Kuma mutane suna buƙatar sauƙi ne a rayuwa. To yanzu kalli masu biredi, gidajen biredi sun ki su rage kuɗin biredi, kuma fulawar nan ta yi ƙasa. In an musu magana su ce wai kayan fulawa, kayan aikin kaza kaza tsada, waye waye. Me ake a fulawa? Fulawa ake so a sai siga ko sai kayan makamashi da aka saya na aiki. To me bai sako ba a ciki? Babu abin da bai sako ba. Kawai dai kullum mutanen mu suna kallon irin kazamar riba da suke ci, ita suke so su kara fiye da da. Wannan shine kawai. Da idan ka ɗauka, idan mutum ya ɗau ₦500 zai siyo iyalinsa biredin da zai ishe su. To yanzu wannan sai dai ka sai biredin 5,000 kuma su iya manage za a yi ma, ba wai dan a ƙoshi ba. Kaga wannan shi ma damuwa ne. Ya kamata gwamnati, musamman masu biredin nan, gaskiya su ma gwamnati zauna da su, su kalli al'umma, su ma su tausaya mutane, su tausaya mutane. Wannan shine shawara da muke ba da.
So da dama al'umma na kallon 'yan kasuwar na aikata abin nan da ake cewa rijiya ta ba da ruwa guga ya hana, a daidai lokacin da ake samun rahoton saukar kayayyakin masarufin a kasuwa, amma 'yan kasuwannin unguwanni shiru kake ji wai tamkar malam ya ci shirwa. Akan wannan batu na saukar kayayyakin masarufi, mun tattauna da wasu masana sai da shinkafa a can kasuwar Ƙarfe da ke karamar hukumar Kura, inda suka tabbatar da saukar farashin kayayyakin masarufi, musamman shinkafa, dawa, gero, wake da dangogin hakan.
A yanzu dai duk da samun sa farkon shigowa azumin watan Ramadan, insha Allah ta'ala an sami sauka kayan masarufi tun daga kan shinkafa, gero, masara da sauransu. Yanzu shinkafa yar Hausa a Jamila ana sai da ta naira 3,500 zuwa 3,600 a nan kasuwar Ƙarfe. Sannan sifi kuma ana sai da ta naira 3,200 zuwa 3,300. A gero kuma ana sai da shi 1,500 zuwa 1,600. Farin wake ana samun sa naira 2,500 zuwa 2,700. Wannan dai su ne kusan wanda muke amfani da ta'amali da su a nan kasuwar ta shinkafa ta Ƙarfi. Da idan Ramadan ya kama, za ga akan shafe irin kwana 10 ko sati.
Biyu ana ɗan samun cinikin kayan abinci, amma dai kusan yanzu daga fara azumi zuwa azumi 4 zuwa 5 abubuwan sun fara tsayawa.
Kake tsammanin ya kawo tsayar musamman cinikayya ta kayayyakin abincin a dai lokacin da kayan suke sauƙi a kasuwa?
To, abin da mu muke kallo shine hakan ya biyo bayan ƙarancin kuɗaɗe a hannun mutane, inda ya kamata a ce ana sayan kayan saboda ya sauka, amma kuma za ka ga wanda yake sayan buhu 2, buhu 3, buhu 5, za ka ga yanzu ya koma kusan rabin abin da yake saya. Kuma da mukan ga akan mutane sukan ɗan saya haka su rarrabawa masu ƙaramin ƙarfi. To bana gaskiya da ɗan sauƙin sayan irin wannan kayayyakin da za ga ana rabawa mutane, amma muna alakanta haka mu a ganin mu da yanayin rashin kuɗi da babu a hannun mutane. Ayabawa wasu daga cikin masu hannu da shuni da suna bakin ƙoƙari, za ga ana ɗan fito da abinci masallatai da irin dandali haka da mutane suke shan ruwa a wani lokacin da kan layi wajen bawa inda suke mabukata. Ana kwatantawa gaskiya, sai dai kaman ka auna da shekarar da ta wuce, gaskiya kaman muna kallon kaman bara an fi yin haka.
To ai kowa ya gyara ya sani, kuma in ma ya bata ya sani. To a daidai lokacin da ake ƙara nutsa cikin azumin watan Ramadana, a yanzu haka dai ana zargin wasu matasa maza da mata na karkatar da amfani da lokacin su ta hanyar da bata kamata ba, maimakon su miƙa lamarinsu ga Allah subhanahu wataala wajen neman ɗaukin sa, ya fesa gafararsa da kuma neman biyan bukatu a wannan azumin watan Ramadanan. Amma abin takaici shine da suke tafikar da lokacin su wajen yin wasannin da suka saba dokokin shari'a musulunci, musamman tafikar da lokacin su wajen wasan lado da nufin cinye lokaci domin samun sauƙi.
Sunana Siraji Roka Boy Fage, madubin Kano. In ja hankalin masu yin lido matasa, wasu ya ga mutum ana so a yi salatin annabi da addu'o'i daban-daban, amma sai ga mutum ana cikin azumi amma lido lido, banda samari ma har da matan aure. Ya kamata su ma a kula, a dage da addu'a, Allah ya kawo mana sauƙi cikin wannan watan da muke ciki da ko da yaushe ma a duniya gaba.
Irin lido?
Lido mana za a gani a cikin waya. Lido wanda za a gani da kwalba ce, za ga ana mutane suna yi na mata, yanzu kuma ta koma ma a cikin wayarka. Wani ma da kwamfuta yake yi, wani kuma da aboki da aboki, wani kuma mace da namiji, sai ga suna lido. Maimakon a tsaya a yi addu'a a samu sauƙin wannan rayuwa da ake ciki, amma mutane sun ta lido su ma'anin da kowa da sauransu. Ce ina ba shawara dan Allah tsaya a roki Allah wannan sauƙi a same shi a cikin al'umma.
To anan ko ta mata aure ce mai suna Fatima Muhammad, yan shekaru 28 a duniya, take fuskantar zargin tuhumar da ake mata na kashe kishiyarta mai suna Hajar Isa mai shekaru 20 a duniya. Turkashi wakilinmu Aliyu Rabi'a Ali Dadi zai warware mana zare da abawa.
Abin takaici na mutuwar Hajara Isa ya faru ne a gidan aurenta a ranar 28 ga watan Fabrairun shekarar ta 2025. Mujiyar mu ta labarto cewa a 'yan kwanakin nan ana yawan samun rahoton kisan gilla a Bauchi, lamarin da ke buƙatar masu ruwa da tsaki su mai da hankali a kai domin ɗaukar matakan gaggawa. A sanarwar da 'yan sanda suka fitar na cewa a ranar 3 ga watan Maris na shekara ta 2025, wani mutum mai suna Sale Isa da ke unguwar Sarakuna a cikin garin Bauchi ya kai rahoto ga jami'an 'yan sanda dangane da rasuwar Hajara, wacce iyalai suka yi nuni da cewa akwai yiwuwar kishiyarta na da hannu a lamarin. Sanarwar da jami'in watsa labarai na hukumar 'yan sandan jihar Bauchi, CSP Ahmad Muhammad Wakil, ya fitar a ranar Laraba ya ce a halin yanzu rundunar ta dukufa wajen gudanar da cikakken bincike kan lamarin kisan. Tuni kwamishinan 'yan sandan jihar Bauchi, CP Awal Musa Muhammad, ya umarci babban baturen dan sanda a C Division da ya jagoranci tawaga ta musamman da za su gudanar da bincike kan lamarin a tsanake. A cewar jami'in hulɗar da jama'a na rundunar, yunkurinsu a halin yanzu ya kai ga kama Fatima Muhammad, kishiya ga mamaciyar, wacce a halin yanzu take tsare a hannunsu. Bincike na farko ya nuna cewa akwai zargin Fatima Muhammad na da hannu a mutuwar wato ta Hajara. A yayin da ake yi mata tambayoyi, an ce ta amince ta shaƙe ta lahira, sannan ta yi yunkurin ɓoye laifin ta hanyar zuba mata tafasasshen ruwa tare da ƙona jikinta da buhun da ke narkewa, in ji CSP Wakili. A sanarwar, rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta tabbatar da aniyarta na wanzar da adalci a kowane lokaci, inda ta ce za a mayar da kes ɗin zuwa sashen kula da manyan laifuka, wato SCID. Wakil ya kara da cewa kwamishinan 'yan sandan jihar ya umarci tawagar kwararru da su hanzarta tattara bayanan da suka shafi wannan mutuwar, ciki har da zarge-zargen da ake yi kan mutuwar Hajaran. CP Awal ya hori jami'an binciken da su gaggauta gudanar da bincike tare da aiki da kwarewa, inda ya tabbatar da cewa za su yi ƙoƙarin wanzar da adalci. Ali Rabiu Alidadi.
To ai Daɗi, an ce duk tsuntsun da ya ja ruwa tabbas shi ruwa kan doka. To anan ko 'yan sanda ne suka samu nasarar ceto wani bawan Allah da aka garkuwa da shi mai shekaru 48 a duniya. 'Yan sanda dai sun samu nasarar ceto bawan Allah ne bayan da 'yan garkuwa da mutane suke jiran karɓar kuɗin fansa a kan lamarinsa. Wakiliyarmu Rabiat Abdurrahman Hassan na ɗauke da wannan rahoto da masu kayatattun rahotanni a cikin shirin.
Wata mummunar gobara ta ƙone shaguna sama da 17 a ɓangaren 'yan tireloli da masu hada-hadar kayan abinci a tsohuwar kasuwar garin Gombe. Gobarar, wadda aka fara ta da misalin ƙarfe 2 na dare, ta jefa 'yan kasuwa cikin jimamin asarar dukiya mai tarin yawa da aka kiyasta ta wacce ta kai kimanin miliyoyin naira. Wasu da lamarin ya faru a kan idonsu sun bayyana gobarar ta bazu ne cikin sauri, inda ta laƙume kayayyaki da kadarori kafin 'yan kwana-kwana su iso wurin. Ko da yake ba a tabbatar da musabbabin tashin gobarar ba, amma wasu 'yan kasuwa na zargin cewa matsalar wutar lantarki ce ta haddasa hakan. Wani daga cikin 'yan kasuwan da lamarin ya shafa, wanda ya nemi a sakaye sunansa, ya bayyana baƙin cikinsa na cewa sun rasa komai, inda ya ƙara da cewa mutanensu da dama sun siyo kayayyaki a kwanakin nan, amma yanzu duk sun ƙone, wanda wannan shine babban ƙalubale a gare su. Wakilinmu ya rawaito cewa jami'an hukumar kashe gobara ta jihar Gombe tare da gudunmawar wasu mazauna ne suka taimaka wajen hana gobarar bazuwa zuwa wasu sassan kasuwar. Sai dai kafin a kashe gobarar gaba ɗaya, tuni an riga an yi mummunan barna. Har yanzu mahukunta ba su fitar da wata sanarwa game da lamarin ba, sai dai shugabannin 'yan kasuwa suna kira da gwamnati da ta taimaka wa 'yan kasuwar da abin ya shafa, sun kuma yi kira da a ɗauki tsauraran matakan daƙile gobarar da hana faruwar irin wannan lamarin a nan gaba. Wanda gobarar ta shafa jerin gobarar da suka auku a kasuwannin Gombe a cikin 'yan shekarun nan, lamarin da ya jaddada muhimmancin samar da ingantaccen matakan daƙile aukuwarta a wuraren kasuwanci. To a nan ma dai 'yan sanda sun ceto wani mutum mai shekaru 48, Alhaji Sama'ila Muhammad, da aka yi garkuwa da shi a ƙauyen Lano da ke ƙaramar hukumar Yamaltu Deba ta jihar Gombe. An gudanar da aikin ceton na bisa tsari tare da haɗin gwiwar 'yan bangan siyasa na yankin, lamarin da ya tabbatar da cewa mutumin ya shaƙi iskan 'yanci salin alin. Wakilinmu ya rawaito cewa mahukuntan sun tabbatar da ƙoshin lafiyarsa, daga bisani aka sada shi da 'yan uwansa. Wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Gombe, DSP Buhari Abdullahi, ya fitar, ya tabbatar da aniyarsu ta ci gaba da kare rayuka da dukiyoyin al'ummar jihar. DSP Buhari ya tabbatarwa da jama'a cewa za a ƙara ƙaimi wajen yaƙi da ayyukan laifi a jihar. Sanarwar ta kuma gode wa jama'a bisa haɗin kansu tare da yin kira da su kasance masu saka ido su kuma riƙa sanar da hukuma game da dukkan wani abu da suka ga bai dace ba ko kuma ya saba al'ada cikin al'umma. Rabia Abdulrahman Hassan, Rikicin Duniya.
To masu sauraro, kuna sauraron shirin namu na Rikicin Duniya da mere ake yin sa da ke zuwa tasha Ammasco Radio. Kafin shirin namu ya ɗora, bar mu leƙa teburin 'yan talla.
Shin idan kamfani ya gama sarrafa abin buƙata, to shi kuma me yake buƙata don adanawa da alkinta shi ga masu buƙata?
Abin alkintawa mana.
Don kiyaye kayan da aka sarrafa daga abin da ba a buƙata, me ake buƙata?
Kwali mana, kwali ne abin buƙata.
Kwali abin buƙata don alkinta kayan masarufi.
To shin idan manyan kamfanoni, matsakaita da masu yin kayan masarufi a ƙananan masana'antu, ko kuma manyan restaurant masu yin pizza da sauran masu amfani da kwali wajen abubuwan da suke yi suna buƙatar ingantaccen kwali, me za su buƙata?
Neme mu a Parkmate Industries Limited.
Za su yi maka dukkanin irin nau'in ingantacce kuma ƙayataccen kwalin da kake buƙata.
Kamar irin su 2 ply, 3 ply, 5 ply, B flute, C flute, D flute, E flute.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Bade Road, kusa da Polo Club Kano. Ko a neme mu akan 09067635925.
Kwali abin buƙata don alkinta kayan masarufi.
Ga kamfanin kwali.
Parkmate.
Kawo mu ma kwali.
Parkmate.
Kayan kamfani in an yi su
bukatan siye kwali.
Kyawun kayan masarufi bai armashi ba kwali. Kayan kamfani ingantattu gatan su dai kwali. Wannan haka yake. Taɓa ka lashe maciya mai kyau gatan siye kwali fisa.
Gatan siye kwali.
Taliya.
Gatan siye kwali.
Turare.
Gatan siye kwali.
Sabulu.
Cikar sirri ne kwali.
To ga katafaren kamfani da ke sarrafo kwali. Wanne ne? Parkmate Industries Limited ga kamfanin kwali. Nan ku ne kuke kayan masarufi, mu ko muna kwali. Faɗo sayis ɗin da kake so mu ƙiro shi mai kwari. Two ply, three ply, five ply.
Za mu yi shi mai kwari.
B flute, C flute.
Za mu yi shi mai kwari.
D flute, E flute.
Za mu yi shi mai kwari.
Kera sarrafa in za ya fito.
Kawo mu ma kwali.
Muna nan a A Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Budget Road, kusa da Polo Club Kano, ko a neme mu akan 09067635925.
Gatan siye kwali.
To madalla. To anan ko kuma yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa ta ƙasa ce da damƙe tsohon gwamnan jihar Akwa Ibom a bisa ga zargin da ake masa na almundahana kuɗi da suka yi kimanin naira biliyan 700. Turkashi wakiliyarmu Bilkisu Abdullahi Masu, ya al'amarin yake ne?
Hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa ta tsare tsohon gwamnan jihar Akwa Ibom, Udom Emmanuel, kan zargin almundahanar naira biliyan 700. Hukumar ta EFCC dai ta tsare tsohon gwamnan ne bayan ya amsa gayyatar ta a ranar Talata domin amsa wasu tambayoyi kan zargin karkatar da kuɗi da wata ƙungiya mai rajin yaƙi da masu zamba ta masa. Ƙungiyar ta yi zargin cewa tsohon gwamnan ya karɓi naira tiriliyan 3 daga asusun gwamnatin tarayya a tsawon shekaru 8 da ya akan karagar mulkin jihar, amma ya bar wa jihar Akwa Ibom kimanin bashin naira biliyan 500 da rashin biyan kuɗin wasu ayyuka na naira biliyan 300 bayan ya sauka. Haka kuma ƙungiyar ta zargi Mr. Emmanuel da kasa yin bayani kan yadda aka kashe wasu maƙudan kuɗi har naira biliyan 700, kamar yadda manema labarai suka rawaito. Emmanuel dai ya kasance gwamnan jihar Akwa Ibom daga shekarar 2015 zuwa shekarar 2023 a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. A ranar Juma'ar da ta gabata ne ma dai hukumar ita EFCC ta gurfanar da tsohon gwamnan Abia da wasu ƙarin mutane huɗu a gaban kuliya bisa zargin ɓarnatar da kusan naira biliyan 47. Rahotanni sun ce yanzu haka dai gidajen mai na NNPCL na siyar da lita guda akan naira 860, kamar da yadda kamfanin MRS da ke karɓar mai daga matatar Dangote ke siyarwa a jihar Legas. Ko da yake kawo yanzu dai babu wani bayani a hukumance da kamfanin na NNPCL ya fitar, amma gidajen mansa da ke jihar Legas sun rage farashin litar daga naira 945 zuwa naira 860. Mai magana da yawun kamfanin, wato Olafumi Sunaye, bai amsa kiran wayar da aka yi masa ba, sannan bai ce uffan ba a saƙon da aka aika masa ta wayar tarho.
To ai Bilkisu, an ce kowa ya ɗebo da zafi bakinsa. Wanda da wannan rahoto na Bilkisu muka ƙarshen wannan shiri namu na Rikicin Duniya da mere ake yin sa. A dan haka, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum tasha a Moscow Radio da yan abokan aiki doga muryoyin su, musamman Rabiat Abdurrahman Hassan, Bilkisu Abdullahi Masu da Hajar Adam Ladan Ajuma abokin gabatar da shirin, da kuma mai kula da shirin Mustapha bin Adam. Ne kam suna na Bashir Idris ke cewa da fatan za a yi sahur lafiya. Wassalamu alaikum.